Imani da littattafan da Allah subhanahu wata'ala ya saukar. Littattafan da Allah maɗaukin sarki ya saukar wato ga annaba alaihi salatu wasalam suna da yawa. A cikin wanda Ƙur'ani ya faɗa, ya faɗi Attaura, ya faɗi Injila, ya faɗi Suhufi Ibrahim wa Musa, sai kuma shi Alƙur'ani. To duk sauran littattafan wajibi ne mai imani Allah ya saukar da su, amma wa'annan littattafan duk da Allah ya saukar, masu su sun cancanja su, sun shigar da son zuciya. Amma Alƙur'ani shine na ƙarshe, shine wanda ba wanda ya samu dama ya canja shi. Allah ya kare, ya samar masa da dogare ta fuskoki da dama. Yana da dogare ta hanyar wasali, su ne malaman nahau. Yana da dogare ta hanyar ginin kalmarsa, su ne malaman sarfu. Yana dogare ta hanyar ijaz ɗin da yake cikinsu, su ne malaman balaga kan haƙiƙarsa da majazi. Yana da dogare na fitar da gwaninta take ciki wanda za a gwada tsakanin wannan da wannan, su ne malaman adab da malaman naƙadi na adab. Suna da malaman da suke nannago Alƙur'ani su fitar da hukunce-hukunce, su ne malaman usulul fiqh. Yana da kuma malaman da za su tsara maka yadda za ka iya aiwatar da dokokin Alƙur'ani a gaɓoɓinka, su ne malaman fiqihu. Yana dogare iri iri iri. Akwai wanda kuma suka kare zubinsa daga farkonsa har ƙarshe, su ne hafizai, sun haddace su, sun yi komai, ba wanda zai iya canja ɗigo ɗaya ko canja wasali a cikinsa. Su shi ne musaddiqan lima bayna yadayhi wa muhaiminan alaihi. Ya gaskata littafan da suka gabace shi kuma sannan ya kare su. Sannan kuma duk littafan da Allah ya saukar, ba wanda ake bauta da karatunsa sai Ƙur'ani. Shi karanta shi ibada ce, sannan ko ibada ta fi kowace ita ce sallah, ita kuma ba ta yiwa sai da Alƙur'ani. Saboda haka Ubangiji ya tsara masa wannan, wajibi ne musulmi ya imani da wannan littafi. To wannan littafi, saboda muhimmancinsa, Ubangiji subhanahu ta'ala da shi ne ya sanar da mu Allah subhanahu ta'ala, ya sanar da mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sanar da mu mutum, ya sanar da mu duniya, ya sanar da mu musulunci, ya sanar da mu irin kandagarkin da yake gabanmu da irin tsaunuka da gulabe da tafuka da 'yan fashi wanda za su shiga tsakaninmu da Allah, sana mu saduwa da Allah. Duk Ƙur'ani ya mana bayani, sannan ya gaya mana dukkanin halittu da suke duniya iri daban-daban, sannan kuma ya nuna mana makomanmu ta ƙarshe. Saboda muhimmancin littafin, malamai suka zauna suka tsefe shi, suka caske shi. Yau an san wanda suka rubuta Annabi alaihi salam wahayi, an san adadinsa, an san sunan kowa da mahaifansa da komai, an caske saboda muhimmancin littafin. Sannan an san ayoyin Ƙur'ani da surorinsa, an kuma san ayoyin da suka sauka da rani, an san wanda suka sauka da damuna, an san wanda suka sauka ana ruwa, an san wanda suka sauka bayan ɗauke ruwa, an san wanda suka sauka da rana, an san wanda suka sauka da daddare, an san wanda suka sauka Annabi alaihi salam ya yi tafiya kafin ya je inda za shi, an san wanda suka sauka lokacin da ya je inda ya je, an san wanda suka sauka lokacin da ya shirya zai dawo gida, an san wanda suka sauka lokacin da hanyar da zai dawo gida, an san wanda suka sauka Annabi alaihi salam ya zo kan shimfiɗarsa zai kwanta bacci, an san wanda suka sauka lokacin da Annabi alaihi salam ya farka daga bacci. Duk an san ayoyin da suka taɓa sauka a wa'insu littattafan da kuma suka sauka a Ƙur'ani. An san waɗanda suka sauka sau biyu, waɗansu a Maka ko a Madina. An san ayoyin da kafin sauka sai da suka taho da rakiyar mala'iku. Wannan saboda muhimmancin Ƙur'ani aka bi shi haka. Sannan ake tunani a kansa ta fuska biyu. Ana tunani a kan Alƙur'ani ta yadda za a iya gane manufar Ubangiji subhanahu wataala da saƙon da yake ciki. Sannan ana tunani a kan Alƙur'ani ta hanyar abubuwan da Allah yake so ya ɗora hannunmu a kai wanda za mu gani domin mu san Allah subhanahu wataala, mu san kuma mu suwaye. To wannan littafin shi ma ana so mu ba da gaskiya da Allah da shi da sauran littafai, kuma sannan mu yi aiki da shi domin Ubangiji ya tambaye mu a kansa.